Mota ba ne?
Kuma mota ce take dan wahala ai.
To, ga kuma yaro.
Wallahi kuwa.
To, ba dan kada a ga ba a yi daidai ba, mutum ya ɗau matar wani ya rage mata hanya, ba daidai ba ne.
Da ai ba komai, ba wani abu.
To, ba mijin?
Sai dai ni ce dai ka a ce kuma an ga wata lema ko a motar kuma ya zama.
To haka ne.
Yawwa. Haka. Ya karatu. To daga mun murya da kyau. Bismillah, ikra.
الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير
Wala dallin. Amin. Yawwa. Sai ka iya. Ta ce da yawwa. To zan ɗinka maka sabon riga ɗan. Ɗinka ma kai ma takalmi ko? To, Malama Hauwa, fi sabilillahi, hankalinki da nutsuwarki tare da kamewa gami da dukkan ya sanya na ji a zuciyata kin cancanta ki zama matarsa. Kuma na ɗau lokaci ban yi aure ba daga lokacin da mai ɗaki na ta riga mu gidan gaskiya.
Allah sarki, Allah ya ji kansa.
To ba wani abu ne ya jinkirta saboda tunanin wace wadda ta san haƙƙina ta kuma san me ya kamata ta yi min. Kuma wace ce hankalina zai kwanta da ita in na aure ta. Wannan shine abubuwan da suka jinkirta ni. To amma lura da waɗannan ɗabi'u da halaye na gari naki ya kwaɗaitar da ni, nake ganin idan na nemi aurenki ina ganin za mu cancanta. To wannan shine babban abin da ya sa.
Ni dama ba wani abu ne ma, kusan dai zan ce ciwon duk iri ɗaya ne. Ni ɗin ma abin da ya kaga ya sa ban yi wannan aure ba har yanzu ba wani abu ba ne ya sa, saboda ina da yaro kuma maraya. Kuma hakikanin gaskiya ni shi yasa nake ta tunanin inda zan samu wanda zai riƙe ni tsakani da Allah da ni da shi. Zan zai kula da tarbiyyarsa da makarantarsa da komai. Wallahi ni shi ne kawai kaga ya sa ban abin nan.
Malama Hauwa, ɗa kowa ne, bawan Allah ne kamar kowa. Amma dai idan ɗa ne ba haka natsuwarsa ta kwanta ta wasu ta bani da ita. Ba kuma abin da yake damuna irin wace ce wadda za ta ba shi ingantacciyar tarbiyya ko ba na nan, wace ce za ta ba shi kulawar da ya kamata ko ba na nan, yadda rayuwarsa za ta inganta ya zama amfani ga al'umma baki ɗaya. To wannan shine abin da ya fi damu. Da haka in wancan tunani kike yi, to yi daga gare ni na ɗauki alƙawari tsakanina da Allah mai sarkin da ya samar da ni lokacin da babu shi. Zan kiyaye mutuncin ki da maraya, kuma ba zai taɓa ganin wani bambanci ba da shi da ɗan da na haifa babu Yawwa, kana kallon duniya? To, ka yi karatu, ka yi wanki, ka yi tsafta. Kana jina? Idan aka ce kai karatu za ka yi? Yi mu ji? Eh? Yi karatu. Yi mana ba kai ba? Yara. Eh? Suna da
Da kai na shiga. Sai a gaya min yaya aka yi.
Ni wallahi ba ni ba ne, ba na shiga ɗakin ka.
Ko mun da abin da To in ba shi ba zai ɗauka.
To ka yi masa faɗa shi kaɗai? Ga Fahad, ga Maryam, duk da dai mace ce ita ba a ce da za ta iya irin wannan abubuwan ba, amma wannan ɗin ba shi da ka bar shi.
To kowa yi. Ba ma ba na shi ne da ya dace gidan nan. Ke takardu cikin bai hatta sabis ɗin yana ciki. An gama komai fito zuwa za a karɓo. Na ajiye daga fita ka kamo ruwa.
Wani shige-shige kake yi a nan, me kake ɓoyewa?
Na ba ku na ne.
Aljihunka me kake taɓawa a aljihunka? Na ce me kake taɓawa a aljihunka?
A ba ku da ku zan ci gaba.
Fito da shi. Fito da shi na ce. Zuwa ka da mare ka. To ba gashi ba, wannan ne, wannan ne. Fito min da shi. Fito ka bani. Na ce ka fito ka bani. Kai, ka fito ka bani na ce. To ka gani ko? Ɗauko min. Ina sauran takardu, ina kuɗi? Dan duk wanda ya ɗauki wannan kai ne.
To ba shi ya sata ya miƙo min ba? Ya bani mamaki. A gaban ka ina cikin mutum ɗan uwanka ina da
Fita ka ba mutane guri.
Na.
Yanzu Allah kaɗai san ina ya shiga wannan yaro.
To menene? Allah ya tabbata. Yaya? Ka yi waya ka ji?
Ina za ka? Ba inda za ka je.
Haba umma.
A'a, ba za a ji ka tsakiyar ƙauye ba.
Zan zagaya zan same
Ba inda za ka, ba za ka je ba, ka ƙyale shi duk inda yake ya dawo.
Gare, gare ka Kai ya ne shekaran sai na tsaya.
Aha.
Allah ya yi. Kai ka ga shi kenan ya zo ba.
La
Kai ba shi ta ba.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya yi.
Ha?
Ka tsaya. Daga ina kake? Ina ya ce ba zan tuna, ba zan tuna. Na manta.
La
Menene ma menene ma ya haka.
ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ne kai ɗauke da burodi ya gaba, ya ce ka ɗauke da burodi. Ba ya sa komai. Kai ba suna ka fensir ba, ke ba ke jaji ba ba ke. Kai ba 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 a mutsulawa su ya za ku Na umma.
Kada kiwata can ba wani gidan nan da zai shiga cikin gidan nan.
Wallahi.
Wannan ɓacin rai da me ya kama? Ku fita da shi.
Wallahi ba. Kai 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 kai.
Ko ku yadda ku shigo mana. Ko ma tunda an san ka iya ka shawo giya a ciki ba ka san hanyar gida? Ba sai ka zauna a can ba?
Ya wani kai sigari, kai sigari. Ba da jaba. Ka ba da jaba.
Wai ina za ku kai shi ne, Alhaji?
Ka ba da jaba.
Dan Allah na ku fito da ɗan nan. Me zai sa za ku ɗauke shi ne dan Allah dan Allah ne wannan abu da bai yi gaba. Saboda Allah da Allah ne.
Ke, Allah ta baya rubewa da yanke.
Wallahi Allah ne yana nesa da ɗoyi da kanka kake kai shi asibiti a yanke.
Yaya, ka
Wallahi Allah kuwa yana nesa da ɗoyi nan. Dan me zai mun irin wannan hali? La ilaha illallah.
yaya.
Wallahi. Lafiya. Hauwa, lafiya.
Menene?
Fahad ya zama abin da ya zama. Ni na rasa yadda zan yi da shi. Fahad ba wani abu da yake ta ƙoƙarin ya sai dai kawai ya jefa ka a cikin masifa. Ya jawo wancan rigima, ya jawo wannan rigima, ya jangwalo wannan, an hana nan ya ɓullo da nan, abin ya ishe ni, na rasa yadda zan yi da shi. Yau da a ce ma kai ka haife shi ma ba damuwa.
Ke, haba, me haka? Haba Hauwa, bai kamata ki min wannan farashi ba. Kina kallon yaran nan dukkaninsu babu wani abu da ya taɓa fitowa daga bakina ko a idona ko a fuskata ko kuma kunne na ya ji wani abin da ya canja bambanci tsakaninsu. Ai bai kamata ki wannan tunanin ba. Kuma tunanin ki gane cewa da Fahad da Faisal a guri na gani nake daidai suke kamar ƴaƴan cikina ne, kamar wani wanda aka ɗaye shi daga cikina ne. Ba na tunanin wata damuwa. Amma ki haba, Zulaiha, na fa yi ƙoƙari bakin ƙoƙari na saba na shaƙu da Fahad. Na zama shi ya zama ni, duk wani abin da zan yi suna kallo sukan nuna na fi damuwa da shi fiye da kaina. Ba don komai saboda girman alƙawarin da ke tsakanina da shi. Haba. To ya kamata kuma ki fahimci wani abu, ba ma ke ba dukkanin iyaye su gane cewa iyakacin mu fa haifa. Amma shiriyar abin da muka haifa ko ɓacin su ba ta hannunmu. Idan yaro ya lalace tsakaninmu da shi addu'a. Amma miyagun maganganu ko kuka ba namu ba ne. Bai kamata a ce ke ce kike zubar da hawaye da abin da kika haifa ba, ba daidai ba ne. Tsakaninmu da su sai addu'a. Wannan magana da Yarinya ka dubi yarinya wai gaggafa yan mitsitsi yarinya na ke ni iya fito kike fara sa dogon zani. Wai ni take kallo ta ce wai za ta bani shawara, wai a'a mama baba me abin da nake waye da sauransu. Ke zan rugurguza ki wallahi. Yanzu kai baka ji kunya ba? Baka ji kunya ba? Kanwa ka da ka ba shekaru masu yawa ta zo tana gaya maka yadda zaka gyara rayuwarka, shi ne kake dukan ta.
Ƙwarai, bakin ku ɗaya. Ban gan
Baka ji kunya ba?
Eh, ƙwarai, bakin ku ɗaya. Kai ma zuwa kai yanzu kenan ka bani wannan shawara. To ka ci sa'a ban ɓaɓɓalla ta ba, ka zo ka sayar da ita akan daidai kafin ka zo nan.
Kai abin da kake akan kanka ya kyauta?
Tambayar ka kai ne kai ma zuwa kai ka bani shawara sai ko ka ce mun masu kyau, to fara yi wa kanka maganin kawo kanka.
Ai yanzu Da ba su zai gina ka kallon gida kuma ka gida. Me haka?
Ko za a ƙwace? Ne ce ko ta ba ka ce?
Ba zai yi ba.
Ya fito min da mijina, wani irin kwata da hankali na, ya za ku tafi da shi?
Ba haka abin ba dukan sa zani ba, zagin sa zani.
Ina zan sani?
Abu ne ya kama bincike ne muke so mu yi a tambaya ce za mu masa tambayoyi.
Ba wani binciken. Ku same shi, dukan shi za ku yi da mana har sa wanda ya laifi daban, wanda za ku samu ku kama daban.
Kar ki damu kai. Ba dukan sa zani. Ki gane hajiya, kin san wannan wanda kika riƙe kuwa?
Ni ya san waye mijina, ni kun san waye mijina kuka kama da
Wallahi sai mu haɗa hakke wallahi.
To ku ai ni na ma haɗa hannu ɗin, haɗa hannu ɗin mana.
A me haka? A'a, kai ga hajiya, kwantar da hankali.
An haɗa hannu ɗin ai ya fi.
Wanda kuke jira ne, mene ne haka?
Yo ne me ake jira da mun da mijina mana, me ya yi muku?
Kin ga Hajiya, kwantar da hankalinki, ai ba wani abu ba ne. Yaro ne ya yanki dan wani ko? Shi da za mu je da shi, ai tambayoyi za a yi masa, ba wani abu.
To ya san me aka yi? Shi yana gidansa, yana gida, a je a nemi yaron mana.
Ai ba wai da ba cewa aka yana tsaye aka yi ba. Muna
Mama, mama, me ya faru? Me ya faru?
Kawai sun kama Alhaji sun tafi da shi.
Wai yaro da To me yayi? Yaro da ya yanka shi ne muka samu alhajin zamani akan bayanin wannan abu.
Waya zan yi sake shi ban ga mijina ba. Fa saboda Allah.
Yanzu shi kenan mama,
In sake shi?
wanda division ne?
Wannan ne nan arewa nan.
To, shi kenan yanzu mama abin da za a yi. Ku ji gani nan ni.
Ya aje?
Samu damuwa, kar ki
Ba matsala
kar ki samu damuwa, zo mu je, zo mu je.
Shi wannan da ya ɗaure uku kamar biri, wani nan wai, wani nan wai, wai, ka ƙara yin haka, an taɓa yin haka.
mama ba mama ki tsaya ki tsaya. Ni yanzu bari je shirya kai jana'izar.
To ba na Allah kake.
Ki yi haƙuri, haƙuri za ki yi, haka Allah ya ƙaddara, babu yacce za mu yi. Duk fushin da kike da wasu abubuwa duk ba su ba ne. Haƙuri za ki yi, mama, kin ji?
Jason, ina baban naka ya na ganka kaɗai?
Kwantar da hankali shi ma na tare da
Ina Fahad ɗin?
Tare muke da shi da baba.
Salamu alaikum.
To, Alhaji.
Yawa, Maryam.
Sannu. Ba, yanzu har abada ba za ka girma ba? Kullum kai kenan kana sa mu cikin tashin hankali, cikin faɗa, cikin masifa. Kai kenan kullum haka?
Awa.
Iya? Yanzu haka ya yi kyau kenan saboda Allah?
Wai ni na ce taɓa ni ne? Yaron nan ba ya san fa ni ba sa'ansa ba ne ba. Ba sa'ansa ba ne.
Ina ana magana.
Me kenan?
Wallahi tallahi ta ayi billahi azim da sai na haɗa kansa da falwaya. Ta fashi ne ma na yi ne ya sace
Kana jin abin da yake faɗa?
A ya isa da Allah. Ke mahaifiyarsa ce. Ni mahaifinsa. Maryam, Faisal, ɗan uwansa. Sai ku taimake ni da addu'a kawai. Allah ya shirya da shi. Shi ma zai ce amma ba faɗa ba. Sannan ka kowane
Zai koma ciki, sai koma ciki. Wanda ya ɗauka min riga ta kuma a ɗaya. Na yi hange riga ba kai ɗauka min ban ɗauka ba. Ni ban ɗauka
Faisal, je waje, ya ka kai ba.
Kana da lura, ka san ya kamata. Yaya mutum zai dinga yin abin da bai kamata ba? Mahaifiyarka ya ta cancanci a mata tsawa. To yanzu misali, idan wani ya mata tsawa, ranka zai so? Kai kuma gashi ka yi mata da kanka. Dan Allah kar ka sake irin wannan. Yadda nake ganin da an zo an ce ga mahaifiyarka, za ka girmama ta, za ka ji tausayinta, za ka taimake ta, za ka duk abin da zai bata mata rai za ka ƙaurace. Wannan abu da ya faru kaddara ce. Ka gane? Kuma nan gaba ka daina irin wannan. Kar ka ƙara irin wannan. Yawwa, mahaifiyarka ranta ya ɓaci ba ta haƙuri.
Mama ke
Yawwa.
Amma ni kawai abinci ni ba na so ne dinga min masifa.
Waye masifaffen?
Ke.
Ni ce masifaffiyar? Na ce ni ce masifaffiyar?
Ke. Ke.
Ba ka jin abin da yake faɗa ne, Alhaji? Ni ce masifaffiyar?
Ba ni ba ke ce masifafiya ba, ni dai kawai na ci
Na shi ne.
Ko dai da Alhaji bai ɓata ka?
To bai ba zan
Ya Allah, Allah ka shirya min yaron. Allah ka shirye shi ka zama abin da Allah, Allah ka shirya min. Maryam, kin yi sallah kuwa? To.
Yawwa.
Ina wuni baba? Na gajiya.
Eh, lafiya lau.
Barka da yamma.
Na gajiya.
Hajiya, ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Barka da
Lafiya lau, ina gajiya.
Yaya Malam Fahad?
Baba, na zuwa ne dama akan roƙi gafara akan duk irin baƙin cikin da na sa ku a rayuwa. Baba, duk irin abubuwan da na yi musamman ma kai baba, ba ka nuna min, amma dai wai sai dai kullum ka yawaita min addu'ar Allah Ubangiji ya shirye ni. Baba, na gode da irin tarbiyyar da ka bani, duk da na san cewar ni na saka kaina a cikin halin da na shiga. Baba, da Allah da Annabi ka haƙuri, kuma in Allah ya yarda irin wannan ba za ta yi sake faruwa cikin ni ba. Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki min afuwa a bisa duk irin laifuffukan da na dinga yi miki. Na san cewar da ɗaci, amma dan Allah dan Annabi ki gafarta min, da Allah ki haƙuri.
Allah na gode maka, kuma Allah ya maka albarka. Dama a dukkan kullum addu'ar da muke kenan, Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka, kuma na gode Allah da Allah ya shirya min kai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba komai.
Allah shi ne Allah. Kuma shiriya ba ta hannunmu kamar da na gaya. Fahad,
Na'am.
ni a gurina ban taɓa ji a raina cewa ba za ka shirya ba. Kuma ban taɓa ɗaukan abubuwan da kake yi waɗansu abubuwa ne na ganganci ba. Kawai ƙaddara ce, Allah ya zana ma layin sai ka hau ka hau. Allah ya maka albarka.
Amin.
Nassin Alƙur'ani ko nassin hadisi ya nuna Allah ya ce dukkaninmu muna kuskure dare da rana. Ina nan a Annawawi hadisi na 24. Dukkaninmu muna kuskure dare da rana. Allah dama ya wa kansa kirari cewa ana basharun min khata'i.
Gafarta mu. To wannan ma ba abin da ya rage mana illa mu nemi gafarar Ubangiji. Kuma cikin wannan hadisin dai Allah yake cewa dukkanin ku batattu ne, ya ce kullukum dal illa man hadaitu. Ashe da ni da ke da duk kowa ma ba wanda zai shirya sai Allah ya shirya. Sai Allah ya ce fastahduni, ku nemi shirya ta, ku shirya da ku. To kaga wannan maroƙa na shirya na shirya da ku. To Allah ya tabbatar da mu gaba ɗaya akan shirya.
Amin.
Ba mu ba, duk ma mutanen da suke kan doron musulunci Allah shirya su.
Amin.
Eh, Allah ya Faisal.
Allah shi albarka.
Kuma kai ma haka.
Amin.
Kai ma ka riƙe. Ka zauna da ɗan uwanka lafiya, ku so juna, ku shaƙu, ku kasance tamkar wani gini da in wannan bulan ya motsi to ɗayan ma ya motsi.
Hello? Ah, yaya? Lafiya ƙalau, ina gajiya? Duk kuna nan ƙalau? To madalla. A haba, gobe gobe? To, ikon Allah, to Allah ya kawo ku lafiya. Ka Allah da ku lafiya, ashe ba a za mu zo tare. To madalla, na gode, sai kun iso. To madalla, a gaida mutan gidan yauwa. Alhaji, yaya ne fa ya waya?
Ba ta?
Eh, wai ya gama za su dawo Najeriya da zama gaba ɗaya. Gobe gobe kuma. Ha, kai amma na ji daɗi wallahi. To yanzu dai abin da za a yi, kawai gobe dai duk gaba ɗaya sai ku shirya.
A duk gaba ɗaya za mu
Da safe.
Da kai na zan. Da kai na.
A za mu je dai gobe sai mu shirya duka sai mu tafi ɗauko su.
Uwanta ne ba ta da kowa a duniya sai. Dan da ya bar ƙasar nan ba a haife ku ba. Ba a haife ku ba. Allah ya muku albarka.
Yawwa, to ya
Lafiya, lafiya.
Gidanku ne, ku daina
Ya ne, ya
Ya bari. Ku shigo mana.
Da zuwa lale lale. Marhaba kai.
Ya ne.
Kai,
Ina gajiya.
To, ɗayan Hajiya Hauwa ne da nake gaya muku, ɗan wata Alin.
Dad, ko zan sunan ki ne?
Cousin ɗinta ne, wannan sunansa Fahad, wannan sunansa Faisal, wannan sunanta Maryam.
Kaga ba a cewa white beauty, sai dai a ce black beauty.
Black beauty, yes, right, and then, ka gane ko? So you should describe your color. Black and proud. I'm black and proud.
Ina Hajiya take?
Ita ma Hajiyan za ta zo da yanzu, sun ɗan jiya sun ɗan akwai wata jana'iza ne da aka yi a Kano, mutuwa da aka yi, za su zo ne to amma za su zo gida.
Kamata ki tafi jikin ku nan gidan ku ne. You're very much welcome.
Wanda ya zauna a
Anything you would like, you should ask for it. No, no problem. Ya wannan ba magana shi wannan suna kawai mishi abin shi.
So, thank you.
Ya
Ya girma da
Thank you.
Ya musu za su zage.
Go and get some drinks for them, okay? Ki samu musu ruwan sanyi ko wani abu.
Zai kawo musu wawa.
Whatever you want to get them, get them cuddle.
Gawa fa mai sanyi fa, chilled one.
You're very, very funny. You're funny. I know you're funny. Kola is funny.
Allah gaskiya Najeriya ta karɓe.
An da zuwa Hajiya.
Yawwa, sannu.
Tuwon dawa miyan kuka.
Eh, Allah kuwa. Yaushe rabon ku da ku ci tuwon dawa miyar kuka? Lafiya lau, ina gajiya.
An jima ne ma.
Madalla, lafiya, lafiya lau. Ai yaya na gaskiya yana ya fa iya abin nan gaskiya. A sosai. Kin ga kusar da ku? Ah, ikon Allah.
Ba laifi, akwai kula ai.
A ba laifi.
Wallahi ba abin da
A ni ba abin da zan ce wa yaya na wallahi.
Kuma yara suna zuwa wallahi, suna ta kusa zumunci wallahi.
Suna zuwa gaisuwa. Allah sarki. To ai dole ne su zo, ba su zo ba za su zo? Da ni da su fa uwa ɗaya uba ɗaya fa. In ba su zo ba gurin wa za su zo? Ni kuma ba ni da wanda ya fi shi duk garin nan, shi kaɗai ne da ni. To ai kin ga ko dole ne su zo.
Allah ƙara zumunci.
Wallahi.
Na'am. An tafi tare duk ya kai. Haba. To sai daren yayi za a ɗebo abinci. Gaskiya fa da aka ce lis. Saboda haka ai ke kamata ki faɗa musu namu ki faɗa jama'a. Can ba wani abu ne ya sa muka aiko wato batun yaran nan ne. Kin ga dai yanzu Ubangiji Allah ya raya su sun girma sun isa aure. To shine aka yanke shawaran a haɗa zumunci. Wato ɗaya daga cikin su ya auri yarinyar nan gidan.
A'a, ku tsaya tukunna. Ku tsaya. Shin Alhajin ne, yayan ne yake muku haka ɗin, ko kuma ku kuka zauna kuka kitsa kayan ku?
Hajiya, wallahi dama yayan ne yake a sanar da ke abin da ake ciki.
To na ji. Idan wannan abu ya faru, ai farin cikin mu ne duka.
Hakika.
Kuma zumunci ya ƙara taruwa. Kuma ma abin da muke so kenan. To ba abin da zan ce sai dai ce Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar zumunci. To amma fa ina da wani hanzari ba gudu ba.
Amin Hajiya.
Ni fa ba ni da iko da kaina yanzu da zan yanke hukunci eh ko a'a. Tunda ina da mai gida, ya kamata in je in gaya ma 'yan taron nan. In gaya musu ga abin da aka yanke. Idan na gaya mishi duk abin da ya ce, shi kenan shi ne nawa. In Allah da kuma ni shi ma kansa na san ba zai ce a'a ba. Tunda abin da ake so ne.
Ke ma gaskiya kina da naki hanzarin.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ki duba a rayuwa kanki soyayya da mai gida.
Yawwa, shi ne.
Dole ne abin da ya faru a ɗan azabtar da shi ke sake
Yawwa, to shi ne, shi ne.
To Allah ya sa ya amince masa.
To madalla, Allah ya da wannan ba komai insha Allah. To madalla.
Hajiya, mun gode.
To ni ne da godiya.
Gashi kuma ko ruwan babu da Allah.
A wannan ba komai ba.
Uwa bari kawo
Ba ina ga dama na gidan ɗan uwana ai.
Bari kawo
Shiga kicin zai ci abin da raina yake so, sai an jima.
Hajiya, ki gaida gida.
Wai ya lafiya Faisal ko?
A lafiya ƙalau.
Ai mutumin nan ya bani mamaki.
Kuma alhamdulillah kin ga gashi alhamdulillah Allah ya kawo mana ranar da Fahad ya samu mata aure.
A wani irin Fahad kuma? Faisal dai.
Allah ya kike wannan ne ba kwantar da hankali ki daina wani wauta da abin nan. Ni dai ni ne mai zaɓen mata ke an zaɓen wa Fahad.
A ni dai Faisal dai na zaɓa.
To tsaya tsaya to tara hankalin ki wuri guda. Da farko dai Fahad na baki da tsufa. Kuma kin san Fahad na waje na ne. Ni shi ne ɗan ɗaki na, in ke Faisal ne ɗan ɗakin ki, to ni ɗan ɗaki na za a ba.
Eh, to ai ba wani abu. Gaskiya a'a, kaga ya fi shi hankali. Ya fi shi hankali, ya fi shi natsuwa. Don haka, to shekarun nawa ne ya bashi? A'a, ni ba wani na ni kuma ni ma ai ɗan ɗaki na ne Faisal ɗin ko? Yanzu dai to tunda abin ya zama haka. Yanzu su shirya su je gidan. Su je sai ta zaɓo sai ta zaɓa.
A a a abba, to kina girma kuma hankalin kina ƙasa, ba sai a haɗa su faɗa ba.
To wani irin faɗa?
Idan suka je kowanne ya ji yana son sa.
To ba shi kenan ba, dama ai ɗaya za ta aura.
To ai nan gidan za a kawo ta, ɗayan ya zai da soyayya ta.
A'a.
To bari wannan zance. Yanzu yaran nan kar ma a gaya musu abin da ake ciki.
Da kwalli to shi kenan.
To shi kenan.
Inda wani abu ya ɓullo ta ji shi ita da Fahad ɗin suka fahimci aka ɗan fahimci juna, kinga sai mu fara.
Kuma sai zancen.
To in da duk wanda ko shi zai sa in magana ta bulla sai a yi shi kenan.
To a kan fuskar ɗin dai za ta ɓulla. To Allah ya tabbatar da alheri.
In dai yarinya ta nuna mun take so ai shi kenan. Allah ya zama gatan mu.
Amin amin.
Ai abu ya daɗi.
Ya Salima, dan Allah ke kuwa a cikin waɗannan hotunan wanne ne ki burge ki?
Gaskiya anti wannan ya fi burge ni saboda ya yi shigan al'ada, ya sa hula, wannan kuma ya shiga turawa, kuma kin san ni na fi shiga Turai, shi sa sai na Bahaushe ce sai yanzu.
Ke dai ki faɗi gaskiya, bayan wannan fa ba komai? Ko kankani? To bari in ga miki ɗaya, wanne kika fi so a nan? Duka ina son su. Aya, bayan kin riga kin nuna min wanda kike so.
La.
Ni na samu abin da nake so.
Lafiya gyara.
‘Yata ta samu miji. Miji kuma anti? Ni ba ban zaɓa ba, ce miki kawai ne duk ƴan uwana ne duka ina son su.
Ni ne na ai wannan kuma ya rage naku, ni ba abin da ya dame ni ba ne. Ya rage ke da babanta. Bari je yi aikin gabana.
Kanwarka tana son ganin ka.
To, ƴar musula?
Ba ce ce ƴar musulatu ba. Ba ƴar musula ce take son ganin ka ba, Salima ce take son ganin ka. Da haka ka shirya dan Allah ka je ka ga yarinyar nan. Ka ba ka sani ko zancen zumunci za ku yi?
Amma tana son gani na. Lalle wannan yarinya ta ba fiye rashin kunya.
Ni dai na fi so dan Allah ka kunya.
To Hajji, an ban da rashin kunya ta ce wai tana nema na in je wurin ta, me za ta mun?
Kuma yarinya tana son ta ganka?
To Hajiya, in an ce gani sai ki ce ta gani duk gane ganen da take min yarinyar nan, duk gane ganen da take kullum ba inda ta gane. Haba, ai ya kamata a ce ma idan ta ya kusa maka cewa saboda tsabar gani.
A ai wannan daban ne, ka san wani irin gani za ta yi maka?
Kuma mun Hajiya, sai dai in ita ta tashi ta zo ta gani, ni ban san me zan yi mata ba gaskiya da ma raini.
Wani irin tana so ta zo ta ganka, ina ka taɓa ganin an yi haka?
Yawwa, wai ka san wani abu, wai Salima wai ta ce da Hajiya wai tana son ta gani, wai in je wurin ta. Sai ka ji fa, to bai san mana. To ni ma yanzu yanzu nan ta gama nuna to ne ma me take mana?
Au.
Kuma ni abu mamaki ba ta san me ta bar layi na ne ta rasa waye ba.
A mantawa ne, dama lamban Fahad take so, sai na manta sai ashe naka da bata.
Wato Hajiya, har kin haddace lambar shi, ni ne ƙyale ki ta abin mamaki.
To ai sunan ku a jere yake wuri ɗaya. Ka gani?
To kai sai ka je, dan ni ba zan je ba. Abin da nake so da kai ka ga shirya ka je. Ni na fita. Baka ji ba da Allah dawo. Kana ji. Ka san abin da nake so ka yi ni? Ka san menene? To babu. Ba za ka daina abin da kake ba ko? Ni na fita.
Ka tashi yanzu ka je ka yi wanka. Ka yi kwalliya ka gyara jikinka tsaf-tsaf. Ka je gareji ka ɗauki motar babanka wanda ya ajiye ɗin nan. Ga makulli na akan talabijin. Ka ɗauka. Maza ka je ka ga yarinyar nan. Ka ji ko? Iya?
To Hajiya, ni fa ba zan je ba.
Wani irin na maka magana kana mun haka ne? Za ka je ko ba za ka je ba?
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, yanzu zan je gurin wannan yarinya kin yi haka. Zan ji ba zan ji zan ji zan ji zan ji.
Ka kuskura ka tafi haka fa a hargitsan ka ɗin nan haka.
Dan ɗauko min turaren ki a